أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. باب في قتال جبريل وميكائيل عن النبي صلى الله عليه وسلم يوم بدر. Babu yadda mala'ika Jibril da Mika'il suka yi yaƙi don ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, suka taya Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi. Hadisi Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala: قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم بدر، يوم أحد. Naga Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar yaƙin Uhudu. Wa ma'ahu rajulani, tare da shi akwai mutum biyu, yuqatilani anhu, suna fafata yaƙi, suna mai da yaƙi daga gare shi. Ma'ana in arna sun kawo kora, mala'iku su fafare su, ba su kawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikun suna tare da shi a ranar yaƙin Uhudu. Idan arna sun taho, mala'ikun su kore su. Alaihi ma thiyabun bidun, suna da fararen tufafi a jikinsu. Ka ashaddil qitali, kamar mafi tsananin yaƙin, ma'ana mafi tsanani yadda suke yaƙin nasu, gumurzun ya kai ya kawo, sun fafata aiki. Ma ra'aituhum qabl wala ba'd, tunda nake ban taɓa ganin su ba, kuma bayan nan ma ban ƙara ganin su ba. Kafin a yaƙin ban gan su ba, bayan an yaƙin ma ban ƙara ganin su ba. Aga mala'iku kenan, bai taɓa ganin su ba, kuma tunda aka yaƙin bai sake ganin su ba. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Maghazi, babun idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala. Babun fi shaja'atin nabi sallallahu alaihi wasallam, babun jarumtar Annabi sallallahu alaihi wasallam wa taqaddumihi lil harb, da kuma gabatarsa a wajen yaƙi, ba gudu ba ja da baya ne in ya fita wurin yaƙi.
Hadis Anas bin Malik radiyallahu anhu qala kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ahsanan nasi. Annabi sallama shine mafi kyawun mutane, ya fi kowa kyautatawa. Wa ashja'an nas, kuma ya fi kowa jaramta. Walaƙad fazi'a ahlul Madina lailatan, mutanen Madina sun firgita wani dare, wani abu ya firgita su, aka ji wata ƙara. Fakaraju nahwa saut, sai mutanen Madina suka tsaya suka haɗa mutane, aka haɗa ganganku, aka tafi inda aka jiyo muryar, aka haɗa ganganku. A he kafin a haɗa ganganku ɗin, shi annabi har ya hau doki ma ya tafi gurin. Fastaqbalahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, sai suka ci karo da annabi sallallahu alaihi wasallama. Suna tafiya sai suka ga annabi a gabansu ya dawo, su suna fuskantar sa, yana fuskantar su. Ya je ya dawo, su suna tahowa, shi kuma yana dawowa. Har ya je gurin sautin ma ya gaba komai, ya dawo. To kaga yanzu shugabanni ne ya ji abin da ya kira jami'an tsaro ko ya kira su su zo, saboda ba zai fito ba, saboda ya san ya ci kuɗin mutane, ba zai iken gani a cikin al'umma ba, babu tsaro ba. Wa qad istabra'a al-kabar, ya har ya je ya tabbatar da abin da ya faru, ya je ya gani. Huwa ala farsin li Abi Talha, yana kan dokin Abi Talha uriyin, dokin ma tsirara ne, ba siddi ba likafa. Wa fi unqihi sayf, a wuyansa ya rataye takobi. Huwa yaqulu, yana cewa lam tura'u, lam tura'u, yana gaya musu kada ku ji tsoro, kada ku ji tsoro. Sun maƙala wajadnahu baharan, ya ce ai dokin nan kogi ne wajen gudu, wajen gudu kogi ne shi, ba shi da gajiyawa. Kuma da dokin ba shi da hanzari, amma da Annabi sallama ya wuyi, sai Allah ya sanya masa albarka. Aw qala innahu la bahrun. Babun kana nabi sallallahu alaihi wasallam ajwadu nas bil khairi min rihil mursala. Yace Annabi sallallahu alaihi ya fi kowa aikata alkhairi da samar da alkhairi fiye da irin iskar nan in ka fita yanzu za ka ji ta. Ka san bayan an yi ruwan ɗauke ai akwai iska mai daɗi ko? Ba za ta yi rowa ba, wanda ake masa rowarta. Kowa zai fita ishaƙa, ji iska mai daɗi tana karkaɗawa. Yanzu an yi ruwan ɗauke ɗin nan. Hadisi ibn Abbas qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Yace Annabi sallallahu alaihi shi yafi kowa aikata alkhairi, musamman a watan Ramadana, a lokacin da mala'ika Jibrilu yake ziyartarsa. Wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadana, kowanne dare a watan Ramadana mala'ika yana zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Fayudarisuhu alquran, su yi karatun alqur'ani. Fali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khair min rihil mursala. Yace to Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin ya fi kowa aikata alkhairi, ibada ne, kyauta ne, alheri ne, ya fi alherinsa ya fi irin iskar nan da take bayyana fulfulful wadda kowa zai shaƙa ya ji daɗi, to alherinsa ya fita. Kitabul wahayi, kitabu bad'il wahayi. Babu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanun nas khulqan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyakkyawar ɗabi'a. Hadisi Anas radiyallahu anhu qala khadamtu an-nabi sallallahu alaihi wasallam 10 sinina. Nayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima ta shekara 20. Fama qala li uffin, amma bai ce min kuma can. Fama qala li uffin, bai taɓa ce min tirba. Wala lima sana'ata, bai taɓa ce min me yasa kai haka. Wala Allah sana'ata, ya ce bai taɓa ce min dan me yasa kai haka ba, ko kuma ya ce min Allah sana'ata, ai me zai hana ka aikata haka. Ai hala sana'ata, ya ce min me yasa kai haka, ko me zai sa ba za ka yi haka ba, me ya hana ka kai haka, duk bai taɓa gaya min ba. Hadisi Anasin ƙala lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Madina, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, akhadha Abu Talha bi yadi, sai Abu Talha ya kama hannuna, fantalaqa bi ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya Rasulullah inna Anasan gulaman kayyisun. Ce ya Rasulullahi, Anas yaro ne mai hankali, bai da baragada. Falyakdumuk, ya maka hidima. Qala faqadamtuhu fil hadri wa safari, sai ne wa Annabi sallallahu alaihi hidima a gida da waje. Fa wallahi ma qala li li shay'in sanatuhu lima sana'ata hadha hakaza, bai taba gaya min abin dangane da abin da na aikata ya ce mini me yasa kai haka. Wala li shay'in, ko kuma abin da lam asna'ahu ban ba. Lima lam tasna hadha hakaza, bai taba cin me yasa ba kai haka, wannan bai yasa kai haka, ai ba haka za ka yi ba, haka ya kamata ka yi. To shi ma dai kaga ba mai baragada ba ne ko? Amma inda yana baragada dole Annabi ya hana shi abin da bai kamata ba. Mu je mu? Babu masu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an qat fa qala la. Ba a taɓa roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai bayar ba. Ka ce ba ne ya ce a'a, bai taɓa yi ba. Wa kathratu ata'ihi, da yawan kyautarsa. Ba a taɓa tambayarsa ya ce a'a ba, kuma yana da yawan alheri.
Hadis Jabir radiyallahu anhu ya ƙul ma su ila nabi sallallahu alaihi wasallam an shay'in qattun fa qala la. Ba taɓa tambayar annabi sallallahu alaihi wasallam abu ya ce a'a ba. In dai ka tambaye shi zai baka, in ka ga bai baka ba, ba shi dahi. حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لو قد جاء مال البحرين. Yace idan dukiyar nan ta Bahrain ta zo ta, idan har dukiyar nan ta zo ta, qad a'taituka hakaza wa hakaza wa hakaza, to daga cikinta na baka kaza da kaza da kaza da kaza. Ya siffanta, bai faɗa adadin ba, amma ya siffanta yawan nauyin da yawan. Da ya ce dinari 1000, kaga shi kenan, amma ta ce zai ebo na danka mana, ebo na danka ma, in ta ebo in danka maka. Bai faɗa adadin ba, amma ya ambaci yawan. Ko zan baka kaza da kaza a wata riwayar. Falam yaji imalul bahrain hatta qubida annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukiyar Bahrain ɗin, harajin Bahrain ɗin bai zo ba, jizyar bai zo ba har sai bayan mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma jaa malul bahrain, lokacin da dukiyar ta zo, amara Abubakar, sai Abubakar ya umarni, fanada, aka yi kuwa, man kana lahu inda nabi sallallahu alaihi wasallam iddatan aw daynun, duk wanda ya san yana bin annabi sallallahu alaihi wasallam bahi ko wani alƙawari da annabi ya mar bai cika ba, kafin dama ta samu ya cika ya mutu. Fali'atina, ya zo mana. Kaga annabi sallallahu alaihi ne ya bar duniya, bayan ya mutu sai Abubakar kalifansa ya tahi ya ce duk wanda ya san annabi ya masa alƙawari to ya zo in cika mar. Kaji fa, duk wanda ya san annabi sallama ya yi masa alƙawari ya zo zan biya shi. Duk wanda ya san yana bin annabi sallama ba shi, ya zo a biya shi. Kaga yanzu ne a zo a ce wani yanzu ya ga kai ka ba da kwangilar, ai mutum ya yi baka biya shi ba, amma wani in ya zo shi kenan sai ya jingine ta, ba zai biya ba. Kuma fa al'umma suka yi wa aiki, ko da yake dama su sun san kwangilar dama duk cuwa-cuwa ce ko.
Sai ma da kanka ɗin baka biya shi.
Baka biya shi ba.
Ba mutuwa ba ce. Ka san ma ba ɗinka ya taho kuma.
Yawwa, amma ka ƙi biyansa.
Mugunta ba sa.
Saboda mugunta.
Sai ka ɗiba ka tafi amma
Baka yawwa, kuma kana da yadda za a yi ka biya shi ɗin.
Akwai yadda aka amma mugunta ce.
Kai ka sa shi baka biya shi ba, kuma ciyaman ɗin ko gwamnan da ya zo kafin ka shi ya sa aka yi aikin, amma kai ka zo ka ce ba za ka biya ba. Yanzu in ka je local government, ka je ka samu bosha ta wajen 2000 wani abu, a 2020 ɗin ne ka je ka same ta, wata ba a biya ba, kuma ana da dama da za a biya.
Kuma za a biya ka ɗin miliyan 10 ne ake baka da 200,000.
Eh, a tsintsinka ma kuɗi a karya ka, haka ne. Ya ce to duk wanda ya san yana bin annabi sallallahu alaihi wasallam bashi ko annabi mara alƙawari bai cika ba ya zo, mana lokacin alƙawarin bai zo ba, don annabi sallallahu alaihi baya kin cika alƙawari, lokacin ya ma alƙawari kuma lokacin bai zo ba, to kuma kafin lokacin alƙawarin naka ya cika shi kuma ya mutu, To ka zo a cika maka. Fa ataituhu fa qultu, sai na zo na ce masa, inna nabi sallallahu alaihi wasallam qala li kaza wa kaza, annabi sallallahu alaihi ya ce mun kaza da kaza, ya ce in dukiyar nan ta zo zai bani, to gashi kuma ta zo. To yanzu ne aka ji mutanen ba su da yawa fa, amma yanzu ne aka yi yako a gidan rediyo aka ce gwamna da ya mutu wanda ya san yana bansa bashi, ko da takarda ko ba da takarda ba, inda ko da takarda ko ba da takarda ba, inda ya zo za a biya shi. To sai su wawaye kuɗin jihar mako. Fa hassali hasiyatun, sai ya ebo, tun da dama na bai faɗa adadi ba, ya kwakwaso ya bashi. Fa'adattuha, sai na ƙirga, fa idza hiya kamsu mi'a, sai na ga 500 ne. Wa qala khudh mislaiha, ya ce ebi misalin ta sau biyu, kaga 1500 kenan ko? Ƙara dubu, ɗari biyar biyar ɗin ƙara dubu. To sai mu tsaya nan ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya bula da wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب.